لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الصلاة على الشهيد. درسي da muke karatu a littafin Muktasar Sahih Bukhari, muna karatu a kitabu Al-Janaiz, darasi na 129. Zamu tashi babin da yake cewa bab as-sala ala shahid, babin da yake bayanin yin sallah ga shahidi wanda ya mutu a filin daga a wajen jihadi, shin za a yi masa sallah ko ba za a yi masa sallah ba? Malam ya ka hadisai guda biyu a wannan babi. Idan mun duba za mu ga a nan hadisi ɗaya ya kawo, hadisin Jabir, hadisin Jabir, sai kuma hadisin Ukuba, sai hadisin Ukuba. Hadisai ne guda biyu a wannan babin, hadisin Jabir da hadisin Ukuba. Waɗannan hadisai guda biyu malamai sun yi saɓani duba da hadisan. Na'am, ban ji ba. Hadisin da ya gabata, man ahabba an addafin fi ardi muqaddasa, to na manta wallahi. Saboda haka bari mu wuce hadisi na gaba, tunda mun karanta matanin ko akwai fawaid da yawa. To galibi ba ma so mai tsawaita bayani saboda mu samu mu kammala karatun, ma'ana ya zama mun bi bakin mun karanta. Abin da ya kamata dama ya zamo ana bin diddigi na masail, kowane hadisi ya zama akwai mas'aloli da ke ƙarƙashin hadisin, an tattauna su da kyau. To amma duba da yanayin lokaci, kuma karatun gaskiya ba wai karatu ne ɗaliban ilimi zalla ba, shi yasa so ake dai a ɗan yi mururi, kar a tsaya a yi ta tattauna misali hadisi ɗaya ko biyu a ce mun yi kwanaki muna yi. Almuhim, mun karanta hadisan, mun tsinci fa'idojin da ke ciki. Kuma abin da ya kamata gaskiya in mun karanta ka koma ka sake bibiyar hadisan. Dama dai wannan hadisi ne na kamar da muke cewa kwadaitarwa kan karatu. Ga wanda ya saba da karatu zai so a ce ba karatu bai yanke ba, saboda kullum zai samu kalma ɗaya biyu ta fa'ida da zai amfana da ita. Amma in so ake a zauna a karanci abin da mas'alolin abu diddigi kowane ɗaya bayan ɗaya, to sai ka ga ana buƙatar lokaci mai yawa. Kuma irin wannan littafin sai a yi shekaru ana yi, sai a yi shekaru ana yi, kuma har ya ginshi mutane. In kana so abin nan ka bi diddigin masail na littattafai da abin da malamai suka yi bayani dalla-dalla, to ka koma sharhin waɗannan hadisai a littattafai. Kuma ya zamo tunda akwai malamai da suke yin wannan, suke karanta waɗannan littattafan. Kamar yanzu wannan littafin da muke karanta, malamu da sani ai yana yi, kaga maimai ne. Kuma dama ba a so a ce karatu so ɗaya kai littafi, a ana so ka maimaita shi saboda kowane zaka samu ƙaruwa a ciki, ba za ka kosa ba. Ma'ana duk yayin da ka karanta sai ka samu fa'ida a ciki. Ala ayi hal, yau darasin da za mu tashi babu sala ala shahid, babin da yake bayanin sallah ga shahidi. Muka ce hadisi biyu malam ya ka a babin, hadisin Jabir dan Abdullah da hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara musu yarda. Bisa waɗannan hadisai guda biyu malamai suka yi saɓani akan cewa shin za a yi wa wanda ya shahada sallah, wanda ya mutu a filin daga, ma'ana ya shahada a wajen jihadi, za a yi masa sallah ko ba za a yi ba? Ga hadisan guda biyu za mu karanta. Hadisi na farko an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, hadisin Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara musu yarda. Kala yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'a bainar rajulaini min qatl Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hada mutum biyu daga waɗanda aka kashe suka yi shahada a yaƙin Uhud fi thawbin wahid, a tufa ɗaya. Thumma yaqulu, sannan sai ice, ayyuhum aktharu akhzan lil Qur'an, yayin da za a binne su kenan. Sai ce wane ne yafi yawan wato akhzan lil Qur'an, haddace alqur'ani, wa yafi yawan haddata alqur'ani? Fa idza ushira lahu ila ahdihima, idan aka nuna aka ce wane ne, qaddamahu fil lahdi, sai ya gabatar da shi a cikin lahdu, ma'ana cikin kabari, ya fara sa shi, ya ce a sanya yayi kafin a fara a sako ɗayan. Wakala ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana shahidun ala haula'i yawm alqiyama, Ni zan yi shaida ga waɗannan ranar alkiyama, ni zan yi shaida gare su. Wa amara bi dafnihim fi dima'ihim, kuma ya ce abin ne su cikin jinin su ba tare da an musu wanka ba. Walam yughassalu, ba a yi musu wanka ba. Walam yusalla alaihim, kuma ba a yi musu sallah ba. Kaji hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yana ba mu labarin abin da ya kasance a yaƙin Uhud, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa a hada mutum biyu a cikin tufa ɗaya. Anan sai ya ce fi thawbin wahid, saboda ƙarancin likafani, saboda ƙarancin abin da za a lulluɓe mamatan da shi. To a nan ya ce fi thawbin wahid. Malamai sun yi bayani guda biyu. In an ce fi thawbin wahid, ko da ya zanto kyalle ne guda ɗaya, a sa mamata biyu a rufe su tare, ko ba haka ba? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, ba haka aka yi ba. Thawbin wahid ana nufin tufar da za a nade mutum ɗaya ne, sai a tsaga ta biyu a cikin tufa ɗaya wanda mutum ɗaya ya kamata a nade a ciki, tunda babu likafanin sai a nade, sai a tsaga biyu, a nade kowanne cikin ainihin wato wani yanki daga cikin wannan likafani, wannan tufafin. Saboda me? Saboda larura, babu tufafin, babu likafanin da za a yalwata kowanne a lulluɓe shi wato da kyau a ciki. Sheikhul Islam, Allah ya masa rahama, sai yake cewa dalili da yasa ya faɗa haka, saboda ai hadisin ya faɗa gaba kaɗan, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tambaya in an zo binne su, sai ya ce ayyuhum aktharu akhzan lil Qur'an, ko ya ce fa yuqaddimuhu fil lahad. To yanzu misali in mutum biyu ne aka nade cikin abin nan ɗaya, tufa ɗaya, ta ya za a gane? Tunda nadewar da za a yi, kasan dai wannan ikalin nan, wannan a bayan shi ne, ko? To ta ya za a, sai dai in mai yawan Qur'ani za a fara lullubewa kafin, ma'ana a sa a gaba kafin, sai ce amma a Lahadi yake cewa a fara kaddamar da wanda yake, kaga kenan daban-daban ne, za a sanya wannan sannan a sanya wannan. Tunda idan su biyu ne babu lahad, kuma kar ka manta shine in an yi kabari an yi tsakiyar, sannan a rarake gefen lahad, ma'ana a yi wani rami a gefen ta ƙasa can inda za a sanya. Kaga in mutum biyu ne zai wahala a yi mai a ce wane ne ya fi ƙur'ani yadda za a sa, tunda suna haɗi. To sai yake wannan yake nuna cewa ƙyallen ne ake, ƙyallen da za a lulluɓe mutum ɗaya ne ake lulluɓe mutum biyu da shi a keta wannan, duk da cewa ba zai isa ba, amma dai haka aka yi, haka aka lulluɓe su. Kowa dai ɗan abin da aka samu shine aka lulluɓe shi da shi. Kar mu manta mun karanta hadisin Mus'ab ko dan Umair, shi ya aka yi kyallan da za a rufe shi da shi, in an ja an rufe kan sai kafar ta buɗe, an rufe kafar a ƙarshe sai manzo Allah ya ce a rufe kan sallallahu alaihi wasallam, sannan kafar a sanya abin nan ganye, saboda babu tufafin da yawa. Ibn al-Arabi al-Maliki, Allah ya masa rahama, ya ce fihi dalilun ala anna at-taklifa qad irtafa'a bil maut. Wannan ya nuna cewa in an mutu shikenan magana ta kare, babu tun wani taklifi kuma, babu tun taklifi. In ana raye mazaje biyu za su haɗu su kwanta waje guda? A'a, ba za su kwanta. Amma yanzu fa magana ta kare, tun da rai baya jiki, an mutu, ba wani, sai a sanya ko mutum nawa ne a haɗe su duk a sanya a cikin kabari, saboda babu yanzu batun taklifi na kar a haɗe su waje guda. Balma in namiji da mace ne ma ana iya sa su a kabari ɗaya, a sanya namijin sannan a sanya macen, a haɗe su ko da ba muharramai wani, saboda ai maganar taklifi yanzu babu shi. To saboda haka sai a sanya mutum, a sanya wani a bayansa gwargwadon yadda hali yayi, ko mutum biyu ko mutum uku. Ma'ana in ana so a yi kabarin ne a jama'i da yawa, aka sai a jejjera su, saboda a lokacin an ce kowa sai an mai kabari yana da wahala. Mutum 70 suka yi shahada, to a mutum 70 kabari 70, kuma ga yanayin da ake ciki na an yi rauni da yawa, kuma yaƙi aka yi, ga yadda abin ya kasance. Shi yasa sai aka ce to a riƙa har haɗawa a rage wahalar yin kowa, ma'ana yi wa kowa kabari. A sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in za a sanya sai ya ce a nemi wanda yafi yawan Qur'ani a sanya a gaba. Wannan yake nuna falalar makarancin Alqur'ani, ko bayan mutuwa yana da daraja. In an zo binne shi za a yi mura'ati na wannan daraja din, ma'ana in za a sanya shi da wani ne a kabari, shi za a fara gabatarwa, shi za a fara gabatarwa.
Ayyuhum aktharu akhzan lil Qur'an, aka ce Alqur'ani darajar su cewa in mutum yana da karatun Alqur'ani to ya fi duk wanda yake ba shi da wannan daraja. Kuma dama ga hadisi nan ai, khairukum man ta'allama alqur'ana, a duniya da lahira duk makarancin alqur'ani yana daraja, yana daraja. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa mutum biyu a kabari. Wannan ya nuna ya halatta a sanya mutum fiye da ɗaya a kabari idan akwai larura ta yin hakan. In akwai larura ta yin hakan, ko da ko namiji ne da mace za a iya sanya su, tunda a lokacin babu wani taklifi. In ba za a iya yin kabari daban-daban ba, to saboda larura sai a sanya su a kabari guda ɗaya, sai a sanya su a kabari guda ɗaya. Wasu daga cikin malaman Hanafiya suna cewa wai a sanya wani shamaki tsakaninsu, ko da ƙasa ce, ko da tubali ne, ko da wani abu. Malamai su ce ai ba buƙatar wannan. In an sanya tubalin ko ba a sanya ba, me bambanci? Babu, ai babu taklifi, ba wani buƙatar sai an raba tsakani, ba wani buƙata. Kawai in an sanya wannan, a sanya wannan a bayan shi, a sanya wannan a bayan shi, haka za a sanya su a cikin kabari in akwai larura cewa a sanya mutum fiye da ɗaya a cikin kabari. A wannan abin da ya faru lokacin da sahabbai a bayan an zo binne abin nan shuhada Uhud ne suka kawo koke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce shakawa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qarha yawm Uhud, saboda rauni da aka yi da yadda yaƙin ya kasance an sha wahala, sai sahabbai suka kai koke cewa wato mamatan sun yawa, saboda haka da wahala kowane ayi masa kabari. Faqala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ahfiru waj'alu fil qabri ithnaini wa thalatha wa qaddimu aktharuhum qur'anan, wa qaddimu aktharuhum qur'anan. Sai ya ce ku sanya, ma'ana ku haka kabari, ku sanya mutum biyu ko uku a ciki, kuma ku gabatar da wanda yafi yawan hadda alqur'ani a ciki. Sannan a nan kaga hadisin, a cikin hadisin yana cewa wa amara bi dafnihim fi dima'ihim wa lam yughassalu. Manzo Allah ya ce abin ne su cikin jinin su, yadda da raunin da ke jikin su da jinin da ke jikin su ba a yi musu wanka ba. Wannan ya nuna wanda ya shahada a filin daga ba a yi masa wanka, haka za a binne shi da ainihin wato jininsa, domin haka zai tashi ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa zammiluhum bi dima'i, ku lulluɓe su da jinin su, ma'ana a sanya su haka yadda suke a binne su, ba za a yi musu wanka ba. Kuma dama Allah ta'ala ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya ahya'un inda rabbihim yurzaquna. To kaga sai aka ce a ba su yadda suke, haka za su tashi ranar alkiyama, su tashi da wannan alama ta jihadi inda suka yi shahada. To sai yake cewa walam yusalla alaihim, hadisin Jabir kenan, ko kuma walam yusalli alaihim, manzo Allah bai musalla ba ko ba a yi musu sallah ba, walam yusalla alaihim. To kaga a nan ya ce ba a yi musu sallah ba, shi yasa malami suka yi saɓani. Hadisin Uqba da ya zo gaba da wasu hadisai sun kawo cewa an yi sallah, hadisan suna da yawa, shi yasa wasu malamai suka tafi akan za a yi wa shahidi sallah, kaman Hanafiya sun ce za a yi wa shahidi sallah. Menene yasa? Saboda hadisin da zai zo nan gaba kana hadisin Uqba da kuma hadisai da dama, amma duk hadisan ba riwaya ce ta sahihaini ba. Hadisin Uqba kuma da za mu karanta daga baya ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shuhada Uhud yayi musu sallah, ba a lokacin da suka yi shahada ba, daga baya ne, bayan wani lokaci. To shi yasa hadisin Uqba bai da ƙarfi ya a dora shi akan wancan hadisin na Jabir. Kaga ya ce walam yusalla alaihi, kuma kar ka manta Jabir mahaifinsa yayi shahada a ranar. To saboda haka in ya baka labari, kaga ya baka labari ne na wanda abin ya shafe shi, mahaifinsa yayi shahada, saboda haka an binne su ba ya musalla ba. Kuma Jabir yana cikin wanda suka binne mahaifinsa, shi ya binne mahaifinsa. To kaga in an yi sallah zai ce ba yi ba ne bayan shi ya binne mahaifinsa, saboda haka ya ce ba a yi sallah ba. An gane ku? Kuma ga hadisai da yawa, hadisan da ake cewa wanda aka kawo hujja cewa an musalla, hadisai ne waɗanda aka rawaito amma ba a sahihaini ba, kuma malami suna cewa akwai magana a kansu. Hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda Imam Tahawi ya rawaito, a Ibn Majah ya rawaito hadisin Abdullah ibn Abbas Yake cewa ata bihim nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud faja'ala yusalli ala asharatin ashara wa Hamza wa huwa kama huwa yarfa'una wa huwa kama huwa mawdu'. Abdullahi da Abbas yake cewa ranar da aka yi yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo shuhada din ayi musalla, sai ake kawo mutum 10. Ga sayyidina Hamza shi yana wajen a kwance, ma'ana ga makararsa, ya an kawo 10 aka yi musalla a ɗauke shi, yana nan Hamza radiyallahu anhu. A kuma kawo wasu 10 har aka yi wa 70 sallah, ba a ɗauke shi ba. Duk goman da za a yi sayyidina Hamza yana wajen shi. Kuma kar ka manta Abdullahi dan Abbas duk da cewa Hamza baffan shi ne, dan uwan mahaifinsa, shi ma yana daga cikin waɗanda abin ya shafa. Imam Tahawi ya rawaito daga Ibrahim ibn Abi Dawud, Muhammad ibn Abdullah ibn Numair yake cewa daga Ibn Abbas shi ma dai ya kawo nafsin wannan hadisin. Imam al-Bazzar ya kawo hadisin shi dai wannan da muke magana akai daga Abdullahi ibn Abbas na cewa an yi sallah ga shuhada Uhud. Imam al-Hakim ya rawaito shi ma a Mustadrakin sa, Imam at-Tabarani a Mu'jamin sa, Imam al-Baihaqi a cikin sunan ɗinsa. Lafazin shine amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Hamza yawm Uhud fa huyya, da aka yi yaki sahabbai suka yi shahada, sai aka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam bayan ya ga Hamza halin da yake ciki, ya ce a shirya shi a masa likafani. Sai aka shirya shi wa huya lil qibla, aka kawo shi al qibla, thumma kabbara alaihi sab'an, ya masa kabbara bakwai, thumma juma'a ilai shuhada hatta salla alaihim 70 sala. Kaga ne sai ce ai an yi sallah 70 kenan, kowa an mai sallarsa. Can kuma an ce mutum goma goma. To saboda haka dai hadisan suna da maganganu akai, shi yasa al-Allama al-Ethiopi Allah ya masa rahama ya ce kad talakhasa mimma taqaddama min munaqashati hadhihi al-ahadith. Wannan hadisi duk da ake kawo wanda suke cewa an yi sallah ga shuhada Uhud, bayan an yi munakashar su an tattauna akan su cewa anna ahadith salatu nabi sallallahu alaihi wasallam ala qatl Uhud yawm Uhud la tasbut. Hadisan duk da ake kawa ba su tabbata ba, wala tasluh li mu'aradati ma fi sahih min hadisi Jabir, ba za su iya a gwama su da hadisin Jabir a gwara su a ce ƙarfin su ikai hadisin Jabir ba, saboda shi ce yayi walam yusalla alaihi, ba a yi sallah ga shuhada Uhud. Saboda haka yake cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba. Abinda yake mafi inganci, shahidi ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, za a binne shi a yadda yake, a laɗe shi a likafaninsa a binne shi. Ga hadisi na biyu, hadisin Ukba, ya ce an Ukbata bin Amir radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman fa salla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit thumma insarafa ila al-minbar. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman, ya fita fa salla ala ahli Uhud, yayi sallah ga shuhada Uhud wanda suke kwance a Uhud shahidai, salatahu ala al-mayyit, irin sallar da ake wa mamata, wato kenan bayan wani lokaci, bayan tsawon lokaci. Thumma sarafa ila al-minbar, wannan yayi ne kamar yana ban kwana da su lokacin shi ma da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarsa, ya je ban kwana da shuhada Uhud, sannan ya dawo minbarinsa yayi huduba, fakala yake cewa inni faratul lakum wa ana shahidun alaikum, ni zan gabace ku, ana faratul lakum, ni zan rigaye ku, ma'ana a ranar alkiyama za ku tadda ni ku al'ummata a wajen tafki na, ina jiran ku, ku taho domin ku sha daga wannan tafki. Wa ana shahidun alaikum, ni kuma zan muku shaida. Wa inni wallahi, ma'aikin Allah ya ce ni wallahi na rantse da Allah, la anzuru ila hawdil ana, a yanzu ina ka hango shi wannan tafki nawa. Wa inni utitu mafatiha khaza'in al-ardi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma lalle ni an bani mabudai na taskokin ƙasa, au mafatiha al-ard ko abin nan mabudan ƙasa. Wa inni wallahi, ya ce ni na rantse da Allah, ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, bana ji muku tsoro ku yi shirka bayana, mana al'ummar ta juye zuwa ga shirka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha, sai dai abin da nake ji muku tsoro shine ku yi gasa dangane da duniya, ku yi gasa dangane da duniya. Wannan hadisin Ukba muka ce shine hujjar da waɗancan suka kawo na cewa za a yi sallah ga shahidi. Amma a nan kaga ya ce kharaja yawman, ma'ana manzo Allah ya fita wata rana, Fa salla ala ali Uhud salatahu ala almayyit, yayi wa waɗanda suke shuhada Uhud sallah irin wacce ake wa mamata, irin wacce ake wa mamata. Ma'ana wata rana bayan tsawon lokaci da yaƙin Uhud din. Wannan kamar yadda ya zo a wani hadisi, yana ban kwana ne da shuhada Uhud kamar yadda ya zo yi ban kwana da, ma'ana yi ban kwana da waɗanda suke kwance, al'amwat kenan, wanda suke mamata, sannan ya zo ban kwana da rayayyun. To bayan ya dawo ne sai ya huduba, ya ce inni faratul lakum wa ana shahidun alaikum, ni zan rigaye ku zuwa tafkina a ranar alkiyama kuma zan muku shaida. Wa ana shahidun alaikum, kamar yadda Allah ta'ala ya ce waji'na bika ala haula'i shahida wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Saboda haka ni zan muku shaida a wajen Allah. Sannan ya ce wa inni wallahi la anzuru ila hudil ana, kuma ni wallahi gashi ma an nuna mun tafkina yanzu. Ya rantse da Allah, ina gani Allah ya yaye min hijabi, ina ganin tafkin. Kenan tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan, an riga an halicce shi, kuma jira ake a tashi alkiyama dan al'ummarsa su sha daga wannan tafki, duk wanda suke masu imani da shi, wanda suka yi masa biyayya, wanda suka yi masa biyayya. Wannan kuma ita ce aqida ta Ahlus sunna cewa tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a halicce, yana nan Allah ya halicce shi, kuma ranar alkiyama al'ummarsa za ta sha daga wannan tafki. Sannan manzo Allah ya ce wa inni utitu mafatih khaza'in al-ardi aw mafatih al-ard, kuma lalle ni an bani mabudai na taskokin ƙasa, taskokin ƙasa. Shine arzikin da Allah ta'ala yayi ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce babu wata al'umma ta samu irin wannan arzikin. Sannan ya ce ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, ya sake rantsewa ya ce wallahi wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, wallahi bana jin tsoro wannan al'umma za ta koma kan shirka bayana. Ma'ana al'ummar majmu'ar ta baki ɗaya, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ta juya da baya ba ta bar musulunci baki ɗayanta. Shine da yake cewa la tazalu abinna ta'ifa min ummati ala alhaq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Saboda haka wani al'umma baki ɗaya ba za a ce an yi ridda an daina musulunci ba har tashin alkiyama. Sai dai ba za a rasa wanda za su yi bar addinin ba ɗaiɗaiku, amma al'ummar a jumlar ta ba za ta bar wannan addini ba. Ma'ana addinin musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bishara cewa har a tashi alkiyama yana nan addinin ba zai gushe ba. Wannan cewa wai al'umma ta bar addini babu wannan magana, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da zai kasance na al'ummar shine me? Shine ya ce walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha, ina ji muku tsoron gasa dangane da abin duniya wanda zai sa ku riƙa zubar da jinin junanku, ku riƙa gaba da junanku, ku riƙa yakar junanku. Duk abin da yake na fitina za a yi ne akan me? Abin duniya, abin duniya. Shi wannan taskar da aka ce an bayar ga wannan al'umma, to al'ummar za ta riƙa rigima akan wannan taska din, wanda wannan rigima kuma har sai an zo tashin alkiyama, har sai an zo tashin alkiyama, ta yadda wani wato tsauni na zinari zai fito a wani tafki ko a wani kogi, a zo a yi ta yaƙi, kowa yana cewa shi zai gaji wannan ko zai mallake wannan. A yi ta yaƙar juna, ana kashe juna, har a waye gari babu wanda zai mallake wannan kuwa, duk an kashe juna. Kowa ƙoƙari yake ce shi zai samu banda wani, saboda haka zai yaƙi ɗan uwansa ya zubar da jininsa akan wannan dai arzikin duniyar. To a ƙarshe dai duk kuma babu wanda zai samu wannan. Haka za a tashi duk a halaka baki ɗaya, babu mutum ɗaya da zai tsira da wannan. Kaga wannan ita ce fitinar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jiwa wannan al'umma tsoro. Kuma yau muna shekara 1440 da bayan hijira, kaga shekara 1000 a rayuwar wannan al'umma ta 60 ila 70, kaga ai tana da yawa. Karni karni har guda 10 sha nawa, 14. Tafiya ce mai nisa ba laifi. Tunda dan adam yanzu a tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin rayuwar da ake shekara 60 ne 70. To 60 70 in zaka lissafa ta a cikin adadin wannan 1400, ai tana da yawa. To kaga kenan tafiya tai tafiya. Yanzu kenan abin da yake faruwa, abin dama da manzo Allah ya ba da labari ne sallallahu alaihi wasallam, yadda kowa yana so ya galaba akan dan uwansa dan ya ƙwace abin duniya, ya zama shi yake yake abin nan mallake da shi. To a ƙarshe dai za a wayi gari kowa zai rasa, duk wanda ya kashe dan uwansa ko dan uwansa abin nan makirci akan abin duniya, shi ma haka zai tafi ibari. Wannan ma a ƙarshe dai za a wayi gari haka dai za a bar duniya, kowa ya tafi ya barta, kowa ya tafi ya barta. Wannan hadisi amala ya kashi ne kamar yadda muka faɗa saboda waɗanda suke kafa hujja da shi akan cewa wanda yi shahada za a yi masa sallah. Sai dai muka ce hadisin Jabir ya fi ƙarfi kamar yadda al'allama al-Atobi ya faɗa abin da muka ambata a baya, cewa wancan hadisin Jabir shi ya fi ƙarfi cewa wanda yi shahada ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa sallah ba. Wannan kuma ya ce ita ce magana mafi inganci. A wannan hadisi akwai bayanin falal wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah ya bayyana ta da sai al'umma ce wadda Allah ta'ala ya yi mata baiwa da wannan tafki din da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na al'ummarsa, kuma manzanta zai je tarbiyata a wajen wannan tafki. Kaga al'umma ce mai falala mai daraja, ta yadda annabinta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je tare ta a ranar alkiyama a wajen wannan tafki. Duk wanda yake mai imani, wanda ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sha daga wannan tafki. Kuma wannan bishara ce ga al'ummar, mana albishir ne cewa ranar alkiyama an san kowa irin yadda za ta yi cikin kishi saboda tsananin zafi da rana. To amma wannan al'umma Allah zai bata wannan falala ta tafki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Kuma wannan tafki yana nan ma har gashi manzon Allah an nuna masa tafkin tun kafin ma ya koma zuwa ga Allah. Sannan wannan al'umma daga cikin falalarta Allah ya bata mai mabuɗai na taskar ƙasa, Allah ya mallaka mata arziki a wannan duniya, arziki a wannan duniya. Sannan manzo Allah ya ce zai wannan al'umma shaida. Shaida shine cewa al'umma ce wacce tsaya akan biyayya ga manzanta sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda suka yi biyayya kenan, ga waɗanda suka tsaya akan tauhidi suka yi biyayya, manzo Allah zai musu shaida akan imanin su da kuma biyayyar su gare shi. Wanda ya saba ko dama wancan hadisin ya gaya mana ko mala'iku za su yi me? Za su tare hanyar da ake zuwa wannan tafke din, ana kore wasu mutane. Sai manzo Allah ya ce ummati ummati, ai suna al'ummata, suna cikin al'umma. Sai ya ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Kina akwai waɗanda su ba za su sha ba daga tafkin, saboda me? Ba su biya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Za a kuma shaida masa a ranar alkiyama, za a shaida masa su kan ba za su sha daga wannan tafki ba, za a hana su wannan falala din. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi albishir ga wannan al'umma cewa ba za ta juye ta bar addinin baki ɗaya ba ta yi ridda, a'a, ko da za a samu sai dai ɗaiɗaiku ne za su bar addini, wannan kuma ba a lissafa su dama. Saboda tun zamanin sahabbai an samu irtida ko aka yaƙi wanda suka yi ridda, kuma haka wasu kaɗan za su ce za su bar addini, wannan kuma ba zai cutar da addinin komai ba, saboda Allah ya alƙawari addinin ba za a gushe ba ana musulunci har tashin alkiyama. Amma abin da manzo Allah ya ba mu labari shine za a samu gasa dangane da abin duniya, wanda kuma gasan nan tana haifar da me? Da fitintunu tsakanin al'umma. Shine al'umma za ta samu kanta a cikin rigingimu wanda zai hana ta tsayawa akan hanya, saboda duk an shagala game da abin duniya, kuma ana yakar juna, ana jifan juna, ana wa duk dan kowa yana son ya samu abin duniya. Kuma duk abin da za a tara iya shekara 60 ne, 70, 80. In an 80 kuma in ma ba a mutu ba, to sai dai a sawa abin duniya ido. Mu dai a wannan zamanin ba wanda zai kai 80 yana cin duk wani abu da ake ci, ko yana shan duk wani abu da ake sha, ko yana jin daɗin wani ko AC ko wane ne, duk babu shi. Sai dai abin da ba a rasa ba. Duk abin da za a ji daɗin to dama iya wannan 60 70 ɗin ne, in ma an kai kenan. To shikenan duk abin da za a tara a tara, sai a tafi a bari. Kuma ka je a tambaye ka min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ta ina aka samu kuɗin dukiyar, kuma a cikin me aka tafiyar da ita. Saboda haka tarewa wajen mutum ya riƙa tunanin cewa iya abin duniya kawai shine, to wannan ba yi da wata riba idan ya zamo tunaninsa kadai wannan ne, baya tunanin cewa zai koma ga Allah, ba zai yi abin da zai samu rabo bayan mutuwarsa. Kuma musamman gasa akan abin duniya ta yadda mutum zai ce sai ya kai wani, sai ya wuce wani, kuma ba iya nan ba ma, a'a, tsaface tsaface, tsabbace tsabbace, gaba, yin kafar ungulu ga dan uwanka dan kar ya samu wani abu kana so kar ya kai ka, Da dai irin waɗannan kaga dai yana cikin munafasa wanda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam cewa wannan al'umma za ta shagala da shi. Ala ayyi hal, malam ya kawo wannan hadisi ne saboda bayanin me? Bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi sallah ga shuhada Uhud. Malam ya ce bab idza aslama sabi famata, idan yaro ƙarami ya musulunta wanda bai balaga ba kenan sai ya mutu, hal yusalla alaihi, za a yi mai sallah? Wa hal yuradu ala sabi al-islam, kuma ma yaro ƙarami ana iya kiran shi zuwa musulunci? Yaro ƙarami in iyayensa ba musulmi ba ne misali, wanda bai balaga ba, ana iya kiran shi a ce zo ka shiga musulunci. Wato babi abu biyu ya sanya a cikin babin kenan. Babi na farko, in yaro ƙarami ya musulunta, in ya mutu shin za a yi mai sallah? Abin nan yanki na biyu na kuma babin shine, shin yaro ƙarami ma ana iya kiran shi zuwa musulunci? Ana iya kiran shi zuwa musulunci. To zai kawo bayanai akan wannan insha Allah ta'ala a gaba. Wannan tarjuma din kamar yadda muka gani ya kawo ta da siga ta tambaya. In yayi siga ta tambaya kenan yana nufin akwai maganganun malamai akai kenan, akwai maganganun malamai akai. To ya kawo kissa ta wani matashi ba Yahudi Hatsabibi Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad. To ya shi Ibnu Sayyad ɗin nan wato matashi ne bai kai ga balaga ba, bai kai ga balaga ba, amma kuma ya abin nan wato ya sanya rigingimu da yawa cikin mutane. Hatsabibi ne ya haifar da wato me zan ce a cikin al'umma, fitina, ya haifar da fitina a cikin al'umma. To hadisin yana da tsayi, malam ya kashi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bijirar da musulunci ga wannan yaro bai Yahudi, tunda iyayensa Yahudawa ne, amma bai balaga ba, yaro ne matashi hatsabibi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bijirar da musulunci, a tashhadu anni rasulullah, kai yaro ka shaida ni ma'aikin Allah ne? To wannan shine dalilin ka hadisi. Kaga kenan an yi me? An bijiran masa da an kira shi zuwa ga musulunci. Malik an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin daga Abdullah Ibn Umar Allah ya kara masa yadda, kala ya ce in talaka Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, in talaka wata rana ya tafi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama fi rahtin, a cikin wata tawaga, wata ƴar jama'a, qibala ibn Sayyad, suka nufi inda dan Sayyadu yake, Ibn Sayyad. Yace rahat yana nufin ƴan jama'a kaɗan, kamar tara, kamar bakwai, kamar biyar, akan ce da su rahat, ma'ana adadin da bai wuce 10 ba zuwa uku, zuwa uku shi ake cewa rahat. Ma'ana ƴan jama'a kaɗan ne manzon Allah suka yi masa rakiya sallallahu alaihi wasallam, aka je wajen wannan matashi Kaibala ibn Sayyad, inda shi wannan matashi yake. Shi ibn Sayyad muka ce matashi ne, iyayensa Yahudawa ne, iyayensa Yahudawa ne. Al'amarinsa kuma yana da wato rikitarwa matuƙar gaske, don ya haifar da fitina a wannan zamani, har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tattaki musamman ya je ya fuskanci wannan yaron domin ya jarrabe shi, magana ta yawa akan wannan yaron. Saboda haka ma'aikin Allah ya musamman ije inda wannan yaro yake domin nuna wa al'umma sha'anin wannan yaro, cewa shi wannan yaro ya yake. Imam an-Nawawi yake cewa qala al-ulama qissatu ibn Sayyad mushkila wa amruhu mushtabih. Ibn an-Nawawi yake cewa kissar shi wannan matashi bai Yahude Ibn Sayyadin tana da iskali, tana da rikitarwa, al'amarinsa kuma shi ma yana da rikitarwa. Walakin la shakka, sai dai abin da yake tabbatacce, annahu dajjalun min ad-dajajila, dujal ne cikin dujala wanda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam za a yi a cikin wannan al'umma. Akwai manzo Allah ya ce za a yi wato dajajila, su ne mutane hatsabibai dujalai masu kawo fitina a cikin al'umma, wanda za su yi da'awar su yi da'awar cewa ko su annabawa ne ko wani abu mai kama da haka. To wannan yana cikin waɗannan dujalan, inji Imam An-Nawawi. Wadh-zahir, abin da yake a fili, annabi sallallahu alaihi wasallam lam yuha ilayhi fi amri bi shay. Shi wannan yaron Ibn Sayyad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ai mai wahayi dangane da sha'anin wannan yaro ba, cewa shi wannan yaron ya yake, shi waye shi. Wa inna ma uhiya ilayhi bi sifatid Dajjal, amma dai Allah ya bayyana wa ma'aikin Allah sifofi na dujal, wanda manzo Allah ya ba mu labari cewa Zai bayyana a ƙarshen zamani kuma zai fitini al'ummar duniya, kuma da yawa za su halaka dalilinsa. Manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce babu wani annabi ko manzo da bai baiwa al'umma sa wannan labari ba domin ta shiga taitayinta tun daga zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Tun daga zamanin annabi Nuhu shine da farkon manzanni. To tun zamanin sa annabi Nuh ya gaya mutanansa cewa to za a yi dujal in duniya ta zo karewa. Haka annaba har aka zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya sanar da wannan al'umma sabobin dujal domin su shiga taitayensu kuma su ɗau mataki na tsira in al'amarinsa ya kasance. Wa kana Sayyad qara'in muhtamila, wa kana fi ibn Sayyad qara'in muhtamila. Shi ibn Sayyad ɗin nan al'amarinsa akwai alamomi cewa shi yayi fai kama da wannan dujal din, ya fai kama da wannan dujal. Shi yasa ma al'amarinsa ya ja hankali ƙwarai da gaske, har sahabbai suke ganin kai wannan ma fa wata kila shine, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita yi wa sahabbai bayani akan sha'anin dujal domin ya zamo sun kula da wannan al'amari mai girma. Falidhalika kan nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqta fi amrihi shay, shi yasa manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam bai yanke wani abu ba game da sha'anin shi wannan matashi, kawai dai ya gwada shi, ya gwada shi. Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in talaka ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi rahtin min qabl ibn Sayyad, mahaifinsa Umar dan Khattab sun tafi inda wannan matashi yake, hatta wajadu yal'abu ma as-sibyan, suka tadda shi yana wasa tare da yara. Ma'ana matashi ne, yaro matashi amma fitanan ne. Da aka neme shi ma aka ce yana can wajen wasa, amma fa kuma shi al'amarinsa ya wuce duk inda ake zato. Inda utumi bani magala, can wajen wani wata ganuwa ta wata kabila banu magala, can wajen gari. Wa kad qaraba ibn Sayyad al-hulum, amma da bai da balaga, ma'ana matashi ne ya fara ya kai ga girma kaɗan ya rage balaga. Falam yash'ur, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka nufi inda wannan matashi yake. Falam yash'ur, shi matashin yana nan yana harkarsa da matasa, yana cikin wato wasa, bai ankara ba. Falam yash'ur, kawai sai ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daraba bi yadihi, sai manzo Allah yadda kika fadar wannan matashi, yani ta ba izo masa, bai ga manzon Allah ba, manzon Allah ta ba izo masa. Fa daraba dhahrahu bi yadihi, sai da ki bayansa ta baya ya taba shi, yana waigowa. Thumma qala li ibn Sayyad, sai ma'aikin Allah ya ce wannan matashi, tashhadu anni rasulullah, kai kana shaidawa ni ma'aikin Allah ne? Fa nazara ila ibn Sayyad, sai ibn Sayyad daga ido ya kalli ma'aikin Allah. Fa kala ya ce atashhadu annaka, ya ce ashhadu annaka rasulul ummiyyin, ya ce yi na shaida kai annabin ummiyai ne, larabawa wanda ba su iya karatu ba. Ani ba balarabe ba. Eh, ina shaidawa kai annabi ne, amma annabin larabawa ummiyai wanda ba su iya karatu ba. Wanda yake nuna kenan Yahudawa suna da shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, duk shaida suke buƙata domin tabbatar da shi annabi ne ya tabbata gare su. Amma sai suka yi mai tawaye, da Allah ya ba mu labari sai ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun gane manzon Allah irin yadda uba ke gane ɗansa. Ma'ana in ɗan da ka haifa ya tashi gaban ka zai wahala a ce wai ka gan shi ka ce ba gane shi ba. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da suke cewa suna cewa a'a shi ai kawai annabin larabawa ne, mu ba ruwanmu da shi, saboda haka annabin larabawa ne. Wannan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tashhadu anni rasulullah shine dalilin da yasa malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi na cewa shin yaro ƙarami ana iya bijiran masa da musulunci a ce kai ka musulunta? To gashi manzon Allah ya tambayi wannan matashi cewa ka shaida ni manzon Allah ne? Dalilin da yasa ya yayi masa wannan kuwa domin ya tabbatar da shi ɗabi'ar shi wannan matashi, dan ya tabbatar, domin idan da ya ce yayi imani kaga magana ta kare. Wani mako kwanto na cewa shine dujal ko ba shi, magana ta kare, dan dujal kafiri ne. Duk da cewa Ibn Sayyad ma ya musulunta, amma can ƙarshe bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulunta, amma a nan dai kaga bai musulunta ba, bai yahude ne. Saboda haka ya ce eh na shaida kai annabi ne amma na larabawa, annabin larabawa.
Annabin Laraba ba annabin ba ne mu Yahudawa yake cewa. Laraba su ne ummiye waɗanda ba su iya karatu ba, saboda haka ya ce kai annabinsu. Sannan bayan ya gaya wa manzon Allah wannan, sai kuma ya ce wa manzon Allah, atashhadu anni rasulullah, to kai ma zaka shaida ni ma annabin Allah, ni ma manzo ne? Ya gaya annabi, ni ma fa manzo ne, ka shaida haka? Farafadahu, manzon Allah sai ya kauda kai ga barin abin da wannan hatsabibi yake faɗa. Kaga a nan garin aka haife shi Madina, kuma ya san manzon Allah, amma ka ji abin da yake faɗa. Shi ma sai ya ce atashhadu anta anni rasulullah, kai ma ka shaida ni ma manzon Allah ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai, fataraka farafadahu, ma'ana tarakahu, ya juya baya ya kauda kai gabarinsa. Wa kala ya ce amantu billahi wa bi rusulihi. Sai manzon Allah ya faɗi wannan magana, ya ce ni dai na yi imani da Allah da manzannin Allah. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda ai wannan yaron hatsabibi bai kai matsayin da zai yi tambaya manzon Allah ya ce masa wani abu ba. Ma'ana matsayinsa bai kai har ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce ya mayar masa da martani ba. An gane ko? Wannan shine amsar da ta dace. Wannan kuma yake nuna maka sha'anin yaron ba ƙaramin sha'ani ba ne. Tunda manzo Allah ya ce ni na shaida na yi imani da me? Da Allah da manzanninsa. Kai ko kaga kenan baka yi imani ba. Sannan manzo Allah ya ce masa, faqala lahu madha tara, ya ce kai me kake gani? Ma'ana me kake gani yana nufin yana duba kenan. Yaron mai duba ne, boka ne, yana faɗan abubuwa irin na me? Irin na bokaye. Saboda haka kamar ya ce in kai duba me kake gani? Madha tara, me kake gani idan kai duba? Kala sai ya ce, kala ibn Sayyad, sai ibn Sayyad ce yatini sadiqun wa kadhib. Yace eh, in na yi duba akan zo min da gaskiya, akan zo min da ƙarya. Ma'ana aljanu da yake hulɗa da su sukan gaya masa gaskiya, sukan gaya masa me? Ƙarya. Kuma dama haka bokaye suke. Shedanu suna yas abin nan tarikuna sam'a, suna satajji, suna gaya wa iyayen gidansu, suna gaya wa ko kuma dai yaran su zance yan abin nan ɗinsu wanda suke tallata irin ɓarnar da suke kai. Saboda haka sai ya ce abin da yake zuwan masa, abin da yake gani shine abin da yake na gaskiya da ƙarya. Ma'ana akan zo masa da abin da yake na gaskiya, akan zo masa da abin da yake na ƙarya, su shedanu da suke zuwan masa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khullita alayka al'amru, tabbas al'amarinka ya cuɗanyi. Khullita alayka al'amru, wato irin dai abin da bokaye shedanu ke musu shi suka yi maka, su cuɗa maka ƙarya da gaskiya. To wannan shine al'amarinka, kai maƙaryaci ne, boka mai duba, kai maƙaryaci ne. Wannan ya nuna cewa shi wannan matashi yana ba da labarurruka, yana yin wasu abubuwa a cikin gari wanda labarinsa har ya fantsama cewa fa ga wani matashi ga abin da yake, yana kuma wasu ɗabi'u wanda yake na hatsabibi, yana wasu ɗabi'u na wanda yake saɓanin wanda aka saba. Saboda haka shi yasa manzon Allah ya je domin ya gwada shi. To sai ya bayyana wa mutane cewa wannan yaron yana mu'amala da shaidanu, shi yasa ce khullita alayka al'amr, ma'ana abin da ake kaya maka to abu ne cuɗanye tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma dama aikin sha'anin boka yake. Manzo Allah ya ci gaba da gwada wannan yaron. Sun maƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga shi yana duba, yana mu'amala da shaidanu, sai manzon Allah yake so ya sake nuna mutane sha'anin yaron. Sai ya ce da shi inni khabba'tu laka khabi'an, to ni na ɓoye wani abu, ko ka san me na ɓoye gare ka? Fa qala ibn Sayyadin, ma'ana manzon Allah yana so ya gwada shi, na ɓoye maka ma'ana akwai abin da nake so in faɗa a raina ko abin da na aje a raina, in har kana da awar kana iya ganowa, to me na ɓoye? Sai ibn Sayyadin, fa qala ibn Sayyadin huwa ad-dukh, sai ya ce shine dukh, sai ya tsaya akan iya harafi guda biyu. Ad-dukh kalma ce yake so ya faɗa, amma al'amarin shaidanu ba sa iya riskar cikakken al'amari na gaskiya, suna ƙoƙarin ganowa ne, to amma Allah bai yadda ba sai ya hana su. Shi yasa wani lokaci sai su gaya wa wayanda suke zuwa wajen su al'amarin da yake yayi kama da gaskiya, amma sai ko sun su kunsa ƙarya a ciki, domin sun san ba za su iya isa zuwa ga gaskiyar hakikanin abin da yake na gaibu na gaskiya ba. Saboda haka da ya ce na ɓoye maka wani abu a zuciyata, Akwai abin da yake raina, zaka iya sanin ko menene? Sai ya ce huwa dukh, sai ya tsaya a nan. Malamai suka ce abin da ake nufi, abin da manzo Allah yake ransa shine ayar faɗin Allah ta'ala, yauma fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Jira kai dako ranar da sama za ta zo da wani hayaki mabayyani. To ad-dukhan ne sai ya kasa kaiwa ƙarshe, sai ya ce dukh. Kaga ya kasa ƙarshe harufa na wannan kalma din, wato yayi ƙoƙarin canka. Wannan yake nuna maka bokaye suna me? Suna ƙoƙarin leƙowa kuma su yi canka gwargwadon yadda suke mu'amala da shedanu da kuma mutane, yadda suke mu'amala da shedanu da kuma mutane. Domin yau da gobe ta sa suna iya, kamar likita ne na mai maganin jiki, mai lafiya, mai kula da lafiya, yana ganin fuskarka sai ya ga alama fuskarka a bushe take, ko ba haka ba? Bushewar fuska alama ta rashin wasu vitamins ne, alama ta wani ciwo ne. Sai ce kai, wataƙila kana fama da ciwon kaza, ko ai ba ƙarya bace, ga alama na idonka, ga alama a jikinka, zai iya ganewa. Shi yasa ma wani lokaci sai ya me, sai ya buɗe idonka ko ya ce buɗe bakinka, dan me? Ana iya gane alamar wani ciwo ta waɗannan hanyoyi. To shi ma yana iya gane ɗabi'ar mutane yau da gobe, ana zuwan masa kowa da irin matsalolinsa. Amma kar ka manta duk wanda ke zuwa sunan shi mai mutum. Saboda haka ko matsalolin mutane iri ɗaya ne. Me matsalolin mutane? Abubuwa ne iri ɗaya. Duk abin da zaka doshi na matsala yana cikin wata iyaka ce, ƙididdigaggiyar iyaka. Matsala ce bai wuce rigimarka da wani ba akan dukiya, rigimarka da wani akan abu kaza, ba wani abu ba ne, iyaka abu ne ka takaitacce. In mace ce an san ba zai wuce, an san me abin da matsalolinsa kaza ne ko kaza. Saboda haka suna iya ganewa, suna iya canka, bayan kuma shaidanu dama suna ingiza, suna goyon bayan su. Saboda haka ya aka ya gane abin da ke zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce eh, akwai hanyoyi da yawa. Hanya ta farko ita ce wadda na faɗa, ɗabi'a ta yau da gobe, yawan mu'amala da wannan yana iya riskar wani abu yayi ƙoƙarin canka. Ɗaya kenan. Na biyu kuwa suka ce ai zai iya yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin in zo cewa zan gwada wannan hatsabibin, zan ce da shi zan faɗi wata magana, ya faɗi meye, shedanu suka ji abin da aka, amma ba za su iya kaiwa ga faɗa masa duk abin da yake manzon Allah ya yi nufi ba sallallahu alaihi wasallam. Za su iya satar abin da wataƙila ya yi magana, ko da zancen zuci ne, ma'ana wayin kana zancen zuci wani lokaci za ka fitar da me, da wasu haruffa. Kuma kar ka manta su bibiya suke, domin suna tare da kai, suna tare da kowa, ko duk abin da suka yi za su je su isarwa wannan ainihin bokaye da suke mu'amala. Saboda haka malamai suka ce ya yi ƙoƙari ne ko dai icanka, ko kuma shaidanu sun bashi labari, ko kuma manzon Allah dama ya tattauna da sahabbai kafin a zo wajen cewa za mu je mu ga wannan yaron kuma za mu yi kaza. Saboda haka shaidanu suka yi maza kai masa labari. To amma gashi bai iya kaiwa ga ƙarshen abin da yake manzon Allah yana nufi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Dama sha'anin shaidanu ko kuma bokaye ba sa kaiwa ga hakikanin abin da yake na shine gaskiya, sai dai su yi canka ko kuma su samu wani ɓangare na gaskiya, sannan guda ɗaya su ɗora mata ƙarya 99 a kai. Amma kuma shi ɗan adam da yake wato ɗabi'arsa yana da wato yana da ɗabi'arsa an faɗi abu sai yarda ɗaya fa aka faɗi gaskiyar nan, amma 90 da duk ƙarya ne. Saboda haka in ya je ce dakata, ba sai ka gaya min mai ika haka ba, akwai matsala. Ko dai kasuwarka, makocinka a kasuwa yana baka matsala, alama kamar ya jefe ka, domin akwai alamomi ina ganewa. Ko kuma cikin abokan hulɗarka wani cikin kwastoma da izo ya yi maka, ya zo da wani, zai yi ta ƙoƙari ya canki abin da magana ce mai yawa, kalma ɗaya ce sai ka ji hakan ne, amma kai duk sai ka ƙyale ne wannan shimfiɗar da wannan dogon kalmar nan ɗaya da fita, kuma hakan ne. Kana da matsala da makwacinka a kasuwa, domin me yana baka matsala, kuma har ma an baka labari, ko kuma ka zo ka riski cewa ya ma binne wani abu a ƙofar shago, kuma aka tona a gani, sai gashi kuwa ya zama kaga ya gano ce a dora ma ai muna ya riga ya gama da kai. Saboda me?
Shi a society, al'ummar da yake ciki, ya san me matsalarta, ya san me problem, kuma ya san kai ɗan kasuwa ne, ya san me matsalar ku. Saboda haka in ka zo kawai zai kalli yanayinka sai iya abin nan, ko ba haka ba? In ko dama ma'aikaci ne na ofis, ya ce to magana ce zahiri, ai promotion, ko ba haka ba? Ko kuma a'a, matsalar ka ce ka duk zai yi ƙoƙari kowa yayi abin. To kaga wannan yana iya canka da irin wannan. To saboda haka akwai hanyoyi da yawa da suke iya bibiya, ko kuma ma shaidanu da ke kai musu labari, duk suna yi. Saboda haka shi yasa yayi ƙoƙari ya gano mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya aje a ransa, yayi ƙoƙarin kuma riska abin, amma Allah bai bashi nasara ba. Sai ma'aikin Allah ya ce da shi: "Ikhsa adu wallah falan ta'du qadarak, ikhsa falan ta'du qadarak." Yace ikhsa, ma'ana ikhsa, ma'ana kalma ce da ake wato ta nesantarwa, kai nesa da wato kirfe bakinka, kai kaskantacce. Domin an yi magana ikhsa ana nufin akwai kaskanci a ciki. Rufe bakinka wanda yake kaskantacce, ba za ka kai ga abin da ya wuce matsayinka ba. Iya abin da ba za ka wuce nan ba, dama igejinka kenan. Shine kai ƙoƙarin can kowa ka riski wani abu kankani guda ɗaya na gaskiya, amma ragowar ba za ka iya ba, sai dai kai ƙarya. Walan ta'du qadar, ba za ka ƙetare iyakaka ba, kana da iyaka. Mana wannan ƙoƙarin leko gaibu da kake yi ka ce za ka hango ka yi wane, ba za ka iya ba, domin Allah ya maka iyaka. Iya abin da za ka iya gashi nan, ba zai wuce wannan ba. Saboda haka iya abin da za ka iya kenan. Ihsa ya ce falan ta'du qadraka. Fa kala Umar radiyallahu ta'ala anhu, da Umar ya ji ana wannan maganar, wato wannan abin da ma'aikin Allah sa sai yake tattauna da shi wannan hatsabibi, sai ya ce: "Da'ani ya Rasulullah adrib unukahu, ya ma'aikin Allah, ba ni izinin in sare wuyansa. Wannan ai tunda boka ne kuma har yana da aure, shi ma wai manzo ne, ai hukuncin sa kawai a sare wuyansa, ba ni izini in sare wuyansa." Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Umar: "In yakun huwa falan tusallata alaihi." In kuna zaton shine dujal da ake yadawa cikin gari cewa wannan yaron fa kamar fa shine Dajjal ɗin nan da ake ba da labari, in shine to ai ba za ka iya komai akan shi ba, tunda Allah ta'ala ya sanya masa lokaci. Allah ya sanya masa lokaci, ba za ka iya komai gare shi ba, za ka iya kashe shi ba ko kai galaba a kansa ba a yanzu. Wa in lam yakunhu, in ko ba shine dujal din ba, fala khaira laka fi qatl, shikenan kawai ƙyale shi, babu wani alheri game da kashe shi. Saboda haka ƙyale shi kawai, duk da abin da yake da'awa. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a ƙyale shi, in ma dai saboda bai balaga ba, yaro ne ƙarami, in ma dai saboda an yadda su zauna ƙasar musulmi tunda su kafirai ne Yahudawa, an wato suna cikin waɗanda aka ya je musu zama a nan, shi yasa ya ce a ƙyale shi, kar a kashe shi, a ƙyale shi. Wato akwai maslaha wajen barin sa din, cewa in aka ce an kashe shi to wataƙila abin da mutane suke tunani ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda haka a ƙyale shi. Manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Wa qala Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce radiyallahu anhuma, in talaka ba'da dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Ubay ibn Ka'ab. Har yanzu dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale shi a nan yaran nan ba. Bayan an bar wajen sai manzo Allah ya tafi da shi da Ubay dan Ka'ab ila an-nakhl allati fiha Ibn Sayyad, zuwa ga gona ta su Ibn Sayyad. Ibn Sayyad suna da gona ta dabino. Saboda haka sai ya ce abin nan Ubay dan Ka'ab, zo mu tafi mu bi dai samun wannan yaron domin mu sake leko yanayin haƙiƙanin al'amarinsa, haƙiƙanin al'amarinsa. Ila an-nakhl allati fiha Ibn Sayyad wa huwa yahtilu an yasma min Ibn Sayyad shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya jiyo wani abu daga al'amarin Ibn Sayyad, saboda yanzu a gaban jama'a ne, amma in ya koma gefe babu kowa sai shi kadai, a leko me yake yi, za a iya gane wani abu cikin sha'aninsa. Shi yasa manzo Allah yahtilu, ai ya bi shi cikin sirri, ai mustaghfilan, ba tare da ya sani ba shi yaron, wato yana bin shi sannu sannu ƙarƙashin ƙasa, ya sadada ya bi domin ya ji wani al'amari na wannan yaron dai har yanzu. Qabla an yara Ibn Sayyad fara'u nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa muttaji. Da suka je wannan gona, Ko wannan lambu na dabino, gonar dabino, sai suka tadda shi Ibnu Sayyadin yana kwance, yani fi qatifatin lahu fiha ramza aw zamra, ya lulluɓa da wani mayafi da wani bargo, yana kugi, yana wani gurnani, ma'ana yana wasu abubuwa irin na bokaye. Farada Musa ya da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar wannan yaro Ummu Ibn Sayyad, ashe ta gano ma'aikin Allah lokacin da ya shigo da Ubayyu cikin wannan gona. Saboda haka da ta gan shi sai ta yi maza ta faɗakar da ɗan nata. Wa huwa yattaqi bi juzu'in nakhl, manzo Allah yana fakewa a bayan icen dabino, wato yana so ya zo kusa da inda yake ya ji me yake faɗi. Fa qala ibn Sayyad ya Saf, to sunan shi Saf, tace ya kai Saf, wa huwa ismu Sayyadin, hadha Muhammad, ga Muhammad ya shigo. Fatar ibn Sayyad, sai ya miƙe tsaye shi ibn Sayyad, tar ma'ana ya miƙe. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama law tarakathu bayyan, sai manzo Allah ya ce kash, ina ma ta bari an zo kusa da shi yana cikin wannan mayafi, yana wannan kogi, yana gurnani, da al'amarinsa ya fito fili, da al'amarinsa ya bayyana, da al'amarinsa ya bayyana. Imam al-Khattabi Allah ya masa rahma ya ce wa amma jahan nabi sallallahu alaihi wasallama bima khabba'ahu lahu min ayati ad-dukhan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gwada wannan hatsabibin yaro da ya ce me na aje a zuciyata, fali annahu kana yablughu ma yad'i al-kahana wa yata'atahu min al-kalam fi al-ghaib. Labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan yaron yana yin bokanci, yana ƙoƙarin ba da labarai na gaibu, shi yasa manzo Allah ya gwada shi da wannan. Famtahanahu liya'lama haqiqata halihi, sai yake gwada shi domin ya gane hakikanin halinsa. Wa yuzhiru ibtala halihi lis sahaba, kuma ya gayyato sahabbai su ga yanayin shi wannan matayi cewa ba wani abu ba ne yake face sahiri ne, boka, matsafi ne, boka mai mu'amala da shedan. Saboda haka al'amarinsa ba wani al'amari ba ne na da mutane za su yi ta mamaki suna cewa ko shine dujal din, saboda yana wasu abubuwa wanda yake masu ban mamaki. Dan manzo Allah ya nuna cewa wannan fa boka ne yaron, yana mu'amala da shedanu. Shi yasa da yayi ƙoƙarin gano tankar abin da manzo Allah yake nufi sai ya ce me ikhsa, kai ba ni waje kaskantacce, falan ta'du qadrak, ba za ka ƙetare iyakarka ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi masa wahayi ba kai tsaye game da sha'anin wannan matashi, game da malamai suka ce, amma ya gwada wannan matashi domin ya bayyana da al'amarinsa, kuma a ƙarshe ya bayyana cewa wannan matashi yana mu'amala da shedanu domin ya ce atihi sadiqun wa kadhib, ma'ana mai zuwa ina zuwan masa da labari na gaskiya da na ƙarya, mai gaskiya yakan zo masa haka nan mai ƙarya. To wannan hadisi akwai fa'idoji da yawa a ciki, za mu dakata nan insha Allah ta'ala, darasi na gaba sai mu karanta fawaid da ke cikin hadisin. Kuma dai shahid a hadisin mutabaka da babin shine da manzon Allah ya tadda wannan yaro sai ya ce me atashhadu anni rasulullah. To kaga kenan yaro ƙarami ana iya bijiran masa da addini ko da bai balaga ba. Za mu dakata a nan, muna addu'a Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya shaida da shugabanninmu. Duk wata fitina da take kunno kai Allah ya maganinta, hali da ake cikin kunci Allah ya kama mana sauƙi da yalwa, Allah ya mana albarka cikin abin da ya azurta mu da shi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ƴan uwanmu da suke Palestine har yanzu dai kar ku manta da su. Yau ana maganar watanni 9 kenan kofi, har ma labarin su ya fara zamowa an saba, kuma har yanzu da muke magana suna cikin hali da ake kashe su ba dare ba rana. Ya kamata a yawaita musu addu'a, Allah ya yi musu wannan masifa da suke ciki, mu kuma Allah ya zauna da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.